Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayiya, kashi na 24. Hajiya ta dubi Mustapha, duba na takaici, har sai da ya sunkuya da kansa cike da kunya. Ta miƙe tana cewa ai shikenan, amma tabbas ba zan bar wannan zaluncin ba. Kuma ko da kin ga kamar kin yi nasara, to Allah yana kallon ku gaba ɗaya. Yaran su ma suka miƙe. Hajiya ta dubi Mustapha wanda kunya ta hana shi miƙewa. Ta ce za ka samu ka mai da ni gida ko sai ta baka izini? Ya miƙe kamar wanda aka tsikara. Naja ta ce dan Allah Hajiya ki yi haƙuri. Wallahi ba haka abubuwan suke ba. Rashin fahimta kawai aka samu wallahi. Ana kula da su. Ta dube ta ta ce Allah ya sani ai. Ni ma haka nake so. Sai dai kowa ya dan Allah ya sani. Allah kuma yana sane. Ta wuce, yaran da Mustapha suka bi ta a baya suka fice. Har suka isa gida tana ta faman caccakan Mustapha akan yanayin da ta gani a gidansa. Tana kuma tana masa girman haƙƙin yaran nan a wuyansa da shi da matarsa. Ba shi da abin da zai gaya mata sai haƙuri kawai yake ta bata. Shi ma baya jin daɗin yadda gidan ya koma tun bayan rabuwarsa da Khadija. Ba da sa ran shi ba ta mai da yaran ƙasa. Kuma wannan raba abincin ya sha yi mata magana a kai, amma ta iya abin ganin ido ne kawai. Idan yana nan sai ta yi kamar komai normal, amma da zarar ya fita sai ta yi ta tsawatarwa yaran kowa ya shiga hankalinsa. Abinci kuwa dama idan dai ba a gidan zai ci ba, tabbas abincin da ake dafa a sama daban, abincin kuma da take ba mai aiki ta dafa yara daban. Duk wani daɗi a sama suke ci ita da yaranta da ‘yan uwanta. Su kansu yaran sun saba, gashi ta hana su kula ubansu sosai, domin in dai yana saman nan ba ta barinsu su gan shi. Har sun gaji da yadda take musu sun haƙura, sun ma daina cewa suna son magana da shi. Haka ya ƙarasa gidan ya ajiye Hajiya a bakin gate ya dawo saboda baya son ya shiga ciki, dan ya san ba zai ji daɗi ba wajen Alhaji. Suna fita Antuya ta fito daga kicin jiki a sanyaye. Ta zauna kusa da Naja ta kama haɓa tana faɗin ikon Allah. Kin ji mutane ko? Ko motsin shigowarsu ma ba mu ji ba, sai ka ce sihiri. Ta taɓe baki. Su suka sani. Dama tafiya ya kai rahoto ai. Shi yasa ya bi dare. Su kuma ba su yi tunanin su kira mutane su sanar cewa ya isa can ba, saboda sun shirya tsiya. A kansa za ta ƙare insha Allah. Ta miƙe kamar an tsikare ta tana faɗin bari ki gani in haɗa kayana in bar gidan nan kafin ya dawo ya kore ni da kansa. Haba anti, dama saura sati 2 fa ki tafi, tunda kin ce ba za ki min 40 ɗin ba. Ki zaman ki babu abin da zai yi. Ta faɗi tana gyara zama. A'a, wallahi tafiya zan yi. Da wani ido zan kalle shi ya riga ya gama raina ni. Ina nan ina yagar kaza, na bar masa yara suna can suna fama da yagar burodi. Ta maraice, anti idan kika tafi in ya dama ai sai ya ce bani da gaskiya. Ta nufo ƙasa don haɗa kayanta tana faɗin ku kwashe ƙalau, amma ni dai mijinki ba za mu sake haɗuwa da shi ba insha Allah. Ko a kwararo balle ma a gidansa. Tana ji tana gani anti ya ta fice ta bar mata gida. Bata daɗe da fita ba Mustapha ya dawo. Yana shiga falon ƙasa ya tadda Afaf ta fito tana shan baƙin shayi da biredi, yayin da sauran yaran suke zaune suna kallon TV. Bayan ya amsa sanin da zuwansu, ya ƙarasa ya zauna a kusa da Shukura. Ya kalli kofin shayin Afaf wanda ta ajiye a kusa da ita, tana ƙoƙarin sake yago biredi. Wai ya aka kuke shan baƙin shayi yaya? Babu madara a nan dama. Idan an yi canjin kuɗin makaranta ne ma nake siyo mana, kuma yanzu kaga ina hutu, shi yasa ba ni da kuɗi. Takaici ya cika shi. Yanzu da ransa da lafiyarsa madarar shayi a ce sai Afaf ta ƙara da kuɗin makarantarta da yake bata ta siya, sannan za su sha? To wai ina kansa ya shiga hakan take faruwa a gidansa? Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin Khadija ta hana yaransa wani abu da ya siyo ba. Sai dai ma ya san lokutan da take siya da kuɗinta su ci ita da yaran. To wai yaushe ma Khadija ta bar gidan? Ba a fi wata 8 ba fa. Amma gidan dai ya zama haka? Ita da take zama cin abinci a tsakiyar yaran, balle a ce ta ɓoye wani abu ta hana su? Ya bi fuskar yaran da kallo, gaba ɗayansu ba wadda take da cikakkiyar walwala. Tabbas yanzu ne za su ji nauyin maraicinsu. Shi kansa sai ya ji ƙwalla tana neman ƙwace masa. Sai da ya da gaske sannan ya mai da ƙwalla. Ya dubi Nasirin ya ce, Nas, ɗauko min kofi ni ma na sha shayin. Da tashi ta shiga nan kicin ɗin ƙasa ta ɗauko masa tsohon kofin tangaran ta kawo masa da siga a ‘yan roba. Ya kalli kofin duk ya dafe. Ya dubi Nasirin ɗin da ta ajiye kofin, ya ce ki je sama ki ɗauko min wani kofin mai kyau. Aba Antina Jafa ta ce kada mu hau, kuma wallahi idan na hau zagi na za ta yi. In na magana ta ce na mata rashin kunya. Sai dai ko yaya Afaf ta je ta ɗauko. Haka ya karɓi kofin ba dan ya so ba, ya haɗa baƙin shayin ya sha tare da ragowar burodin da suka ci.
Sai da ya gama sannan ya tashi ya haye saman don ya shirya ya tafi aiki. Ta ji dawowarsa tun da ya shigo da motarsa. Sai dai da ta ji shiru, ta sa rai ko ya tsaya a wajen yaran ne don ya ƙara jin abubuwan da za su gaya masa a game da ita. Da haka a falo ya same ta tana cika tana batsewa, ita ala dole kada ya mata faɗa. A gajiye yake, sannan ba shi da karsashin yin hayaniya da ita. Da haka ko inda take bai kalla ba, ya shige ɗaki ya fara shirinsa. A shirye tsab ya fito, ɗauke da jakarsa. Tana nan zaune a inda ya bata, ya ɗauke kai ya nufi ƙofa, bayan ya amsa a dawo lafiyar da Rukayya ta yi masa. Ta miƙe ta nufo shi fuska ba walwala tana cewa, ga abincin ka can, za ka fita ba kai breakfast ba. Ya kalle ta a fusace ba tare da ya daina tafiya ba, ya ce, abincin da kika hana yara na? Ni na ƙoshi, ki kira ragowar ‘'yan uwanki su cinye. Ta buɗe baki za ta yi magana, sai dai kafin ta ce wani abu ya ci rabin ƙafar benen. Tana nan tsaye kamar za ta haɗe zuciya, ta jiyo ficewar motarsa daga gidan. Dole ita ma ta shirya ta fice ta tafi wajen aiki, domin a hakan ma ta san sai an harare ta tunda ta makara. Kansa a cike yake saboda rashin bacci ga damuwa, da haka yana ofis ɗin, ya rufo ƙofar ya kwanta akan tirisita ɗin da ke wajen. Yana rufe ido ya fara nadama. Ya aka yi saki Khadija? Ya aka yi bari har ta gama ida bai mai da ita ba? Tunda dai Aida ya mayar da ita, ya san ba ta da wani zaɓi, dole ta zauna da shi, tunda ba za ta saki kanta ba. Tunda yake da Khadija bai taɓa ganin wata damuwa game da yaransa ba. Gashi wata 8 kacal da ta ba su, gidan yana nema ya gagare shi. A da ya yi zaton Naja za ta fi kulawa da su, musamman yadda ya ga tana nuna ƙauna a gare su kafin ya aure ta. To me ya canza mata ra'ayi? Har aka kai matakin da ba su da damar da za su ci abin da suke so a gidan ubansu. Lallai dole ya ɗau mataki. Haka ya wuni a ofis ɗin cikin rashin sukuni. Yana tunanin halin da yaransa suke ciki a gida. Sannan kuma gashi zuciyarsa ta ƙi ta ƙyale shi da tunanin Khadija. Tabbas da Khadija tana nan, da babu yadda za a yi wuni a ofis yana tunanin halin da yaransa suke ciki. Domin ya tabbatar duk halin da suke ciki, to ita ma tana cikin wannan halin a tare da su. Ya tuno lokacin da ta ce ba za ta yi musu girki ba, yadda suka gaya masa gari suka sha, kuma garin ma tare da ita suka sha. Ya yi dariya a fili. Tabbas Khadija na da rigima, amma ta iya rigimarta. Ya tabbatar babu yadda za a yi ta ci kaza, ta bar yara da baƙin shayi. Haka ya zauna yana aiki yana tuno rigimarsa da Khadija yana murmushi shi kaɗai. Bai taɓa zaton zai yi kewar rigimar Khadija ba, amma yanzu tabbas kewar rigimar ta yake. Ƙarfe 1:30 daidai suka idar da sallah a farfajiyar ofis ɗinsu. Yana shiga ofis ɗin ya zauna akan kujerarsa, ya tura ta baya kaɗan yana juya ya ɗauki wayarsa da ke kan teburin. Ya lalubo lamba ta ya danna mata kira. Ya kara a kunnensa bayan da ta amsa. Ya ce, hello? Bayan sun gama gaisa ya ce, kina ina ne? Da mamaki a muryarta ta ce, ina ofis mana, akwai wata matsala ne? Murya a sanye ya ce, no, babu wata matsala, kawai dai ina son ganin ki ne. Zan iya zuwa ofis ɗin yanzu? Akwai matsala ne? Ta sake tambaya. Ya yi ‘yar dariya. Babu wata matsala, kawai dai magana nake so mi. Zan iya zuwa? Minti 30 kawai ya isa. Ok, ina jiran ka, dole dai na kusa tashi. Ya ajiye wayar ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya kama hanya. Yana sane ya ƙi kiranta da ya iso, don so yake shiga ofis ɗin nata. Da haka bayan ya ajiye motarsa sai ya fito ya shiga gidan talabijin ɗin ya tambaya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka nuna masa ofis ɗin nata. A hankali ya ƙwanƙwasa ƙofar, daga ciki muryarta ta bashi amsa, shigo, a buɗe take. Ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Tana zaune akan kujera zaman mutum ɗaya wadda ke gefe guda, da jakarta a gefenta tana danna waya. Da alama ta gama shirin tafiya gida. Bayan ta amsa sallama sai mai da ƙofar ya rufe, sannan ya ƙarasa yau kansa mazauni a kujerar da take kusa da wadda take zaune. Bai san dalilin da ya sa ganinta ya saka shi jin daɗi ba, amma dai ya san ya ji daɗin ganinta. Cikin girmamawa ta gaishe shi kamar babu wata damuwa a tsakaninsu. Bayan ya amsa ta ce, Allah ya sa dai ba wata matsala ce ba, tunda ka ce za ka zo nake tunani. Ya murmushi ya ce, babu wata matsala, kawai dai ina son ganin ki ne. Ta ɗan yi gajeren murmushi ta ce, to gani. Ya yi dariya ya ce, kamar dai kina korata. Ba korarka nake ba, kawai dai ina son na tafi gida don wallahi na gaji. Ya gyara zama, ya ma rasa ta inda zai fara don ganin ta ya goge masa duk wasu zantukan da ya tsaro zai zo ya gaya mata. Yara suna ta kewarki, ya faɗa bayan ya gama nazarin ta inda zai fara. Nan da nan murmushinta ya ƙara faɗi ta ce, Allah sarki, ni da Hamad ma muna ta kewarsu. Dan ma yaya Habib yana zuwa gidan momi yana gaishe mu?
Ya girgiza kai don Habib bai taɓa gaya masa yana zuwa wajen Khadija ba. Bai ma taɓa masa magana Khadijan ba tun bayan da suka rabu. Ya Hamad, baya kukan makaranta ko? Ya tambaya. Baya yi, ka san ya haɗa wayan yayyinsa gaba ɗaya, ta faɗi tana dariya. Saka yi shiru na ɗan lokaci, ya ta duk ta ƙosa don so take ta tafi gida, yayin da shi kuma ya gyara zama yana kwaso hira. Suka yi shiru na ɗan lokaci, jima kaɗan ce, "Khadija." "Na'am," ta amsa tana kallon shi. "Wai me yasa kika ce in sake ki?" Ya tambaya yana tsare ta da ido. Da sun kuya da kai tana murmushi. Ta ɗago ta kalle shi suka haɗa ido, sannan ta sake masa wannan murmushin nata da yake ɗauke da ma'anoni. Ta ce, "Right question at the wrong time, amma dai zan baka amsa." Ta sun da kai a daidai lokacin da murmushin fuskar ta ya gushe. Ya ɗago suka sake haɗa idanu, sannan ta gyara zama ta ce, "Gajiya ne, Mustapha. Ka san idan mutum wanda bai iya swimming ba ya faɗa ruwa, to zai yi ta ƙoƙarin ganin ya fita da rai, ko? Amma duk daɗewa zai gaji. To haka ce ta faru da ni. Soyayya ce ta sa na aure ka, amma in dai ban manta lissafi ba, tun a shekarar farko na rasa soyayyarka. Haka na dinga kokawar janyo attention ɗinka ko za ka fahimce ni, amma baka ko kalli inda nake ba. Kai dai abin da kake so kawai shi kake so. Na haƙura ina zama da kai a haka, saboda I was okay with just sleeping beside you every night. Sai kuma ka ɗauko aure. Duk wani abu da nake so daga wajenka a lokacin ka ɗauka ka bata, ina kallo. Haka na ci gaba da kokawar samun attention ɗinka, ina ƙoƙarin ganin kayi mana adalci, amma hakan bai samu ba. Na tuna tun ina ni kaɗai ma ka kasa yi min adalci, to balle kuma yanzu da muka zama mu biyu, ni da rabin ranka. So I give up. Ba zan iya ba. Na gaji da faɗan da bashi da ranar ƙarewa, don na gane ba na gabanka. Shi yasa na nemi ka sake ni, kuma Allah ya taimake ni ka bani, kuma ka bar ni har na gama iddata." Idanuwansa suna kan fuskarta har ta gama ta yi shiru. Ya ce je leɓe ce, "Kuma biki gaya min ba, Khadija. How did I not see all this?" Ta yi dariya ta ce, "Da wani yaren zan gaya maka?" Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Da danna wayar da ta kalli agogo sannan ta ce, "Time yana tafiya, wallahi so nake in tafi gida dan na gaji." "Oh, sorry." Suka sake yin shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Khadija, ki yi haƙuri mu mai da aurenmu. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Ta miƙe tsaye tana dariya ta ce, "Ka yi haƙuri Mustapha, amma aure ba zan sake yi da kai ba. Babu wannan zancen. Don Allah kada ka sake yin sa. Shekarun da muka yi Allah ya amfana su, kuma Allah ya sa ka fara ne, amma kada Allah ya maimaita mana." Ya dafe kansa da hannuwa biyu na ɗan lokaci sannan ya sauke hannuwan nasa ya miƙe. Ta buɗe ƙofar ya fita, sannan ta biyo bayansa suka fito daga ofis ɗin. Suka jero suka fito haraba ofis ɗin. Nan suka tsaya yana ta faman lallaɓa ta ta bari ya kai ta gida, amma ta ƙi. Yana ji yana gani ta tare taxi ta hau. Sai da ya tabbatar ta zauna a bayan mota sannan ya zagaya ya ba direban taxi ɗin kuɗinta. Suka ja mota, shi ma ya koma ya shiga mota sai ya kama hanyar gida. Ya dai ji ta ce ba za ta sake aurensa ba, amma tabbas bai yadda ba. Yana ji a jikinsa insha Allah za ta yadda ma su mai da aurensu. Yadda zai yi da Baffa ne ya fi damunsa, domin ya san tabbas Baffa ba zai saurara masa ba. Haka har ya isa gida yana wannan tunanin. Sai dai yana sa kafarsa cikin gidan ransa ya ƙara ɓaci. Bai san a yadda zai je ya sami yaran ba, sannan kuma ita kanta Najan yana jin haushinta, dan ba zai taɓa bata dama ta wulaƙanta masa yara ba. Ana cikin kiran sallah magariba ya shiga gidan, don haka ko zama bai yi ba ya ɗaura alwala ya ja Habib suka wuce masallaci. Ko da aka idar da sallah a can ya tsaya wajen magidantan unguwar suna hira, har sai da suka yi sallah isha, sannan suka tashi daga hirar kowa ya koma gida. A falon ƙasa ya sami yaran suna harkokinsu, ya wuce ya haye sama. Tana zaune a falo tana jiransa saboda ba ta son yadda tun safe ya ƙiya ko kalli inda take. Ita idan ana faɗa ta fi so a yi hayaniya kowa ya faɗi abin da yake ransa. Amma ya ma ya tambaye ta me yasa ta yi wa yaran haka, balle ta samu ta yi masa bayani. Ba ta jin ya amsa sanin da zuwan da ta yi masa, idan kuma har ya amsa to tabbas ita dai bata ji ba. Ba tare da ya kalli inda take bai shige ɗakinsa. A fusace ta miƙe ta bi bayansa. Yana tsaye a gaban madubi yana rufe durowa ta shigo ta tura ƙofar. Ta tsaya a bayan ƙofar tana rungume hannunta ta ce, "Ga abinci can akan dining table." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ki sauka da shi ƙasa, a can zan ci ni da yara." Ta sunkuyar da kai. "To bara in ce su hau sai ku ci ana. Duk da su ma na zuba musu nasu abincin kuma duk tuwon ne dai." "Ba sai sun hau ba, ni zan sauka. Ki ɗauka ki kai can." Ya faɗa sannan ya juya ya zauna a gefen gado.
Ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi, ta dafa gwiwarsa tana ɗan marairaicewa, ta ce, "Don Allah ka ba wa Hajiya haƙuri. Wallahi abin da ta gani ba haka ba ne. Kai ma ka san babu yadda za a yi na ci wani abu na hana yara. Hawowa ne ba su yi ba, shi ne na ajiye musu nasu a kicin. Kuma da ka shiga za ka gani." Ya kalle ta shegege, ya ce, "Ai ba yau kika fara ba, kuma ba yau na fara yi miki magana ba. Babu wani haƙuri da zan bata. Idan kin gyara halinki, su yaran za su gaya mata da kansu. Mugun halin da kike nuna musu kuma ki ci gaba, kada ki fasa." Ya miƙe zai fita, ta kama hannunsa, ita ma ta miƙe tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri. Yaran da nake hidimarsu tun kafin na aure ka? Riban me zan ci yanzu idan na musu mugunta? Ni ma shine abin da nake mamaki. Wataƙila dama ba dan Allah kike yi ba, ko kuma ziga ki aka kika canza hali. Ni ban sani ba. Abin da na sani kawai shine kusan tun da Khadija ta bar gidan nan, kika dage sai ki raba rayuwarki da ta yaran nan. Ina kula da yadda kike ƙoƙarin ganin bisa hawo benen nan ba saboda tsabar samun waje. Dan Allah ka daina wannan magana, wallahi kai ma ka san ba haka ba ne. Na ga dai ko gidan waye akwai ɓangaren mai gida inda ba a bari yara su shiga. Amma insha Allahu ba zan sake hakan ba, tunda na ga kai ba hakan ne tsarinka ba." Ta katse shi cikin ƙosawa. Ya zare hannunsa da ta riƙe ya miƙe yana faɗin, "Ki kawo abincin falon ƙasa yanzu." Ya fice ba tare da ya saurari amsar ta ba. Haka ta gama zumbura baki ta ɗauko ta kawo masa abincin nan falon ƙasa inda ya zauna suka ci tare da yara. Duk da sun nuna masa su ma tuwon aka ba su irin nashi. Haka ya kafa mata dokar idan dai yana gida, to a falon ƙasa zai dinga cin abinci wajen yara. Babu roƙon da bata yi masa ba akan ya bari yaran su dinga hauwa sama, ana cin abincin tare, amma ya ƙi saurarar ta. Ya kula cewa ganin saman benen take kamar wani abu na musamman, da haka ya yanke shawarar bar mata saman benen ita kaɗai. Ya yanke shawara a ƙasa zai dinga zama hira, kuma a nan zai dinga kallo yana cin abinci. In ya so idan zai yi bacci ya dinga hawa saman ya kwanta. Ta yi yadda take so da saman ita kaɗai. Yana sane ya ƙi zuwa gidan Hajiya a ranar sai washe gari. Ya san idan ya je zancen bai huce ba, Hajiya da Alhaji haɗuwa za su yi a kansa har sai ya rasa abin da yake masa daɗi. Da haka washe gari yana tashi daga ofis ya wuce gidan Hajiya. Bayan sun gaisa ya samu Alhaji a falo. Yana gama amsa gaisuwa sai ce, "Mustapha, me yake faruwa ne a gidan naka? Ban ji daɗin bayanan da na samu daga wajen Habib ba, kuma sai ga Hajiya ta je ta gani da idanta. Me yake faruwa ne?" Ya gyara zama ya shafa kansa sannan ce, "Wallahi Alhaji, ‘yar matsala ce aka samu, kuma na ma yi maganinta insha Allah, hakan ba zai sake faruwa ba." Ya tashi daga kishin gida da yake yana cewa, "'Yar matsala? ‘Yar matsala fa ka ce Mustapha. An bar yara a ƙasa kamar masu zaman kansu, amma kana cewa ‘yar matsala? Gidan naka har ya kai a raba tukunya? Ta marayun yaranka daban, ta matar gida daban? Anya Mustapha, rashin uwa ai ba hauka ba ne da zaka wulaƙanta su saboda Allah ya ɗauki ran mahaifiyarsu." Ya sake shafa kansa, "Wallahi Alhaji, akasi aka samu, kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba." Ya kawar da kai cike da damuwa ya shiru. Jima kaɗan ya ci gaba. "Ita Khadijan ya wajen nata da Muhammadin? Kana zuwa dai ko?" Ya gyara zama yana murmushi. "Eh, ina zuwa, jiya ma na je." "To ya kamata dai ka san yadda za a yi ku daidaita tsakaninku. Tunda dai kaga ita ba a taɓa samun wata matsala a tsakaninta da yaran nan ba. Haɗawa ta ta riƙe su tun ma kafin ta samu nata. Kuma da ta samu nata ma babu abin da ya canza. Kaga ita ce ta zama uwa ta gari a wajensu, tun daga su ƙalo da tarbiyyarsu." "Haka ne Alhaji, insha Allahu za mu daidaita." "Ya kamata dai, ya kamata ka san abin yi, tunda ka san dai yanzu a kasuwa take. Idan baka mai da hankali ba wani zai iya maka shiga sauri." Suka ƙarasa hirarrakinsu, sannan ya masa sallama ya wuce ofis. Dole tana ji tana gani ya kafa mata doka, idan har zai ci abinci to a falon ƙasa zai ci. Babu yadda bata yi da shi ba yaran su dinga hawa sama, amma ya ce ba za su hau ba, tunda ita saman take so a bar mata. Haka ta haƙura ta saka masa ido saboda abin yana nema ya zama mata matsala a tsakaninsu. Duk wani taimako da aiki da malamai za su yi mata, tana kan yi, sai dai abin yaƙi. Idan yayi kamar zai kama, sai kuma ya sake botsare mata. Idan dai tana son ganin walwalarsa, to ta yi wa yaran nan yadda suke so, kuma ba tare da ta yi masa wani ƙorafi ba. Burinta ɗaya yanzu a aurar da Afaf, domin haka ne kawai take ganin za ta samu nutsuwa a gidan. Dan a halin da ake ciki komai zai yi da Afaf yake shawara. Wasu lokutan ko ta bashi list ɗin cefanen gida, sai ya tambayi Afaf abin da take buƙata ita da ƙannenta ya siyo musu. Idan kuma ya kawo kayan, sai ya tsaya a ƙasa Afaf ɗin ta ware nasa kayan, sannan ya hau mata sama da sauran. Haka dai take haƙuri, musamman da yake ya iya lallaɓa ta ya tsara ta.
Kawai dai ya nuna mata yaran nan nasa ba za su taɓu ba. Haka rayuwarsa ta ci gaba. Duk yadda yake jin zai samu Khadija ta saurare shi ya gagara. Gashi kuma sai yanzu Allah ya jarabce shi da ƙaunarta. Kusan kullum sai ya yi mata waya. Idan ta ga dama ta ɗauka, in ko bata ga dama ba ba za ta ɗauka ba. Ya mayar wa kansa duk Juma'a da yamma sai ya je gidan duba Hammad. Sai dai hakan bai ba shi damar ganin ta ba, domin idan ya je ko da ya yi mata waya, haka za ta sa a buɗe masa falon baƙi ta turo masa Hammad. Har ya gama hirarsa da Hammad ya tafi ba za ta fito ba. Da haka wasu lokutan sai kawai ya ritsa ta a ofis, inda dole za ta zauna su gaisa har su ɗan yi hira. Abu ɗaya ne yake hana shi zaƙewa akan maganarta, saboda har yanzu yana jin kunyar baffanta. Bai san da wani baki zai je ya sake masa zancen auren Khadija ba. Shi yasa ya dage yake ƙoƙarin ganin ya gamsar da Khadija ta je wa baffan da magana da kanta.
Anya ko Khadija za ta je wa baffanta da wannan zancen? Hausawa fa sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Su Hajiya na ja ga ki ga gida, amma kuma walwala ta gagare ki. To ai dama haka abin yake. Kowa ya ce tukunya wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.